Idan muka tsaya a haka ɗai, in yau mai daraja gwamna ya tsaya, alhamdulillah, mu yan PDP bukatan mu ta biya, kuma haƙan mu ta cimma ruwa, domin mun zo mun yi gwagwarmaya cikin shekara guda da 'yan watanni, mun zo mun yi abin da wasu gwamnatota na shekara 8, na shekara 20 ba su yi ba. Wannan ma za mu gode ma Allah, alhamdulillahi. A wannan shugaba da nake magana akan shi shine Honorable Bello Muhammad Jabaka, shugaban ƙaramar hukumar mulkin Maru. Mutum ne wanda yake haziki, jajirtacce, wanda ya ba da gudunmuwa a cikin wannan kafa wannan gwamnati, wadda wallahi tallahi shi bai iya kirgi maka abin da ya yi ma gwamnati, kuma bai iya kirgi maka irin gudunmuwar da ya bayar, tun daga ta mutane har ta abun hannun shi, har ta karhin shi da jikin shi, da duk wani abu wanda ya san yana iya bayarwa, wallahi ya bada shi domin ganin ya bada tashi gudunmuwa. Allah ya bada wannan gwamnati, kuma gashi yau an kafa. Muna zaune, mai daraja gwamna ya ga ya dace ya mashi halacci, ya ɗauko shi ya je ya jagorance shi matsayin wakili a mataki na ƙaramar hukuma. A wayannan mutane da aka amfani da su, mu muna zargin cewa kila wasu ne suka amfani da su domin su kawo mu wannan jam'iyya a tarnaki ko kuma rarrabuwar kai, wanda ba haka ya kamata ba. Lokacin da mai daraja gwamna ya yanke hukunci, ya zaɓi mutum 14, saura da ba su samu jin sunayensu ba cikin waɗanda suka yi nasara, ya ce su ya haƙuri, kuma ya ce shugaban jam'iyya ya ba da haƙuri gare su a madadin mai daraja gwamna. To mu mun yi tsammanin cewa daga nan wata adawa ko wani haɗa ya ƙare. So sai gashi mu ba haka ba. Ba mu sani ba ko ƙaramar hukumar mulkin Maru kaɗai ce muke samun irin wannan challenges daga waɗanda muka yi takara da su, wanda zaka ga akwai rubuce-rubuce wanda yau mai biredi da zan gwada maka su, wallahi za ka yi mamaki cewa wani ne daga cikin 'ya'yan jam'iyyar PDP suke muna wannan irin zagon ƙasa, wanda muna kwatantawa, muna abin da ya kamata. A wayannan mutane da kuma suka zo suna bibiyan mu, suna muna bita da kulli, mutane ne waɗanda muna tare da su kuma fatin mu guda. Duk lokacin da aka samu wani abu na rabo ko kuma wani ɗan abu da za a amfana wanda ya fito daga gwamnati, za mu kira su mu ba su, mu ce ga kasonku. Idan ma muka ga muna da sarari, shugaban ƙaramin hukumar mulki zai tura wakilai su tashi su isko ka har gida matsayinka na elder ga local government, ya ce ga sako nan, ba tare da an yi hoto ba, ba tare da an ce ma duniya an bayar ba, ba tare da ya ba da sanarwa gidan rediyo ba. Babu wani wanda ya takara da shugaban ƙaramin hukumar mulkin Maru wanda ya samu nasara akan abokan hamayya shi wanda bai tura mashi sako daga cikin wani abu wanda gwamnati ta bayar ba. Wannan kaɗai za mu ce nasara ce, kuma za mu ce alhamdulillah, domin wasu ba su yi haka ba. Wasu ma an ba da haƙƙin wasu sun riƙe, wasu an ce a taimaka ma nakasassu ko kuma su an ba su haƙƙi sun riƙe. To mu kuma muna da rekod na cewa babu wani abu da aka ce mu bayar wanda gwamnatin jiha ta ce mu yi, ko kuma mu ƙashinka muka ga ya dace mu tausaya mu talakawa ko kuma waɗanda muke jagoranta, wanda ba mu ɗauke shi mun ka bayar ba. Wannan ɗaya isa a ce ma su mai muna da buki, su ma su zo su yi tahiya tare da mu domin a hidda a wannan ƙaramin hukumar mulki tamu cikin irin yanayi da muka isko ta, musamman na matsalar tsaro. Wannan yanki a yanki biyu gare mu a ƙaramar hukumar mulkin Maru. Muna da yankin Maru ta arewa, muna da yankin Maru ta kudu. A yankin da shi wancan tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ya fito, yanki ne wanda yake na da matsalar tsaro, wanda kuma yana daga cikin abin da ya kamata a ce an gudanar da mulki da shi, domin shi ya san yankin shi, shi zai ba mu sirrin da za mu taimaye abin da za mu iya yi ka in ta kama da mu da shi mu tashi mu isko mai daraja gwamna, mu haɗa mashi ga buƙatar mu, ga kukan mu akan wannan yanki, wallahi zai saurare mu. To yau shi ne ya ja baya, ko kuma muka zargin an ya yi fomin wasu yara waɗanda suka taso suna sukan mu, suna cewa ba mu yi daidai ba, suna cewa mun saci kuɗi, while mu ba mu taɓa ɗaukar wani abu na ƙaramin hukumar mulkin Maru wanda muka yi amfani da shi ƙashin kanmu ba matsayin abun da bamu da.
Gagara Gasa Online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Sunana Kwamar Mas'ud Ahmad Dan Gulbi, dan gwagwarmaya a kan harkar yanar gizo wanda ya shafi Facebook, Twitter, Instagram da dai sauran kafafen yada labarai.
A wannan shine karonka na farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Da mu da masu kallon mu za mu so mu san makasudin ka nazarta wannan gidan TV namu.
Mai Biredi, a wannan tafiya da na yi, da ko in ce wannan tattaki da na yi maka, na yi wannan tattaki ne, na zo wannan gidan TV ba don komi ba domin in dan tunatar da kuma tsokaci Akan 'yan uwana matasa waɗanda suke ta'ammuli da harkar sadarwa, wanda ya shafi abin da na faɗa, Facebook, Twitter, Instagram da kuma WhatsApp da sauran wasu kafofi wanda ake isar da saƙo da su. A matsayina na mai ba da shawara na musamman ga shugaban ƙaramar hukumar mulkin Maru, na ga dacewa da kuma yiwuwa in zo wannan gidan TV naka domin in yi wannan wayar da kai ko kuma faɗakarwa, musamman ga 'yan uwana matasa waɗanda suke da siyasa mai tasowa, kuma waɗanda suke da zeal na gaba cewa za su iya hitowa takarkari ko kuma za su shiga cikin jama'a su nemi wata buƙata a gare su. Idan ka diba yanayin da muke ciki, alhamdulillah, wannan gwamnati tamu gwamnati ce wadda tana da natsuwa, kuma waɗanda a cikinta suna da natsuwa, kuma waɗanda ka bibiyar ta yaren yaren 'yan siyasa kenan, su ma Allah ya sa musu natsuwa. Domin shi shugaba, ko wace irin gwamnati ko in ce ko wani irin mulki, to yanayin wannan shugaban, to dole shi masu kwaikwayon shi ko kuma na ƙasa gare shi za su bi. Wannan gwamnati ta mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal Dare, dukkanin wanda yake bibiyar ta ya san gwamnati ce wadda ake yi natsatsar gwamnati, gwamnati ce wadda ake yi lahiyayyar gwamnati, wadda babu hayaniya ko kuma wani cin mutunci ko kuma a sa a yi amfani da wani ɗan siyasa ko kuma wani ɗan ta'adda ya je ya ma wani wani abu matsayin ita gwamnati ta tura shi, babu wannan. Na ga dacewa da yiwuwa in zo wannan gidan TV domin in ɗan ja hankali akan 'yan uwana marubuta, domin mun yi takara da wasu waɗanda suka nemi wannan ƙaramar hukuma, wanda ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, ba mutum uku ba. Alhamdulillah dai bayan mun samu wannan gwamnati, wannan shi za mu yi godiya ga Allah da ya gwada muna mun je mun yi gwagwarmaya, mun nemi gwamnati, mun shiga lungu da saƙo, mun nemi jama'a da al'umma su yadda da mu, bayan ba su san mu su wane ne ba, bayan ba su san abin da muke iya yi ba. Wasu ma har lokacin da muka gama gwagwarmaya ta yaƙin neman zaɓe, akwai inda mai daraja gwamna bai leƙa ba, amma kuma ga labari da kuma jin ayyukan da yake na alkhairi suka yadda da shi kuma suka karɓi wannan buƙata tamu. Mun zo mun samu nasara, an kafa gwamnati, mai daraja gwamna ya ɗauko sole administrators a 14 local government ya bayar. Akwai waɗanda suka samu daga local government, ba su kaɗai ba ne waɗanda suka nemi wannan kujera. Wasu sun zo sun samu kuma sun yi nasu jagoranci. Allah da ikonsa ya ƙaddarci cewa za su yi wani adadi na lokaci cikin wannan mulkin, domin ita gwamnati an fara ta ne ba a san yadda za a ƙare ta ba. Aka zo aka ga yiwuwar cewa ya kamata a aje su, a ɗauko wasu, domin za a yi zaɓaɓɓun ciyamoma masu cikakken iko a cikin wannan jiha, wanda issue ɗin ya taso ba mataki na jiha ba, mataki ne na ƙasa gaba ɗaya, nationwide. To wannan dalili ya sa mai daraja gwamna ya je ya zaƙulo waɗanda suke matasa jajirtattu, kuma waɗanda suka yi tafiyar gwamnati 100% waɗanda suka wahalar mashi kuma ya san su, ya san abin da suka yi. Ya zo ya ɗauko su, ya ce su zo su yi takara. Bayan wannan takara da aka yi, ba mutum guda ɗaya ita ma ya yi ta ba. Lokacin da aka yi jagoranci na masu riƙon ƙwarya na ƙananan hukumomi, wanda ya samu shugabanci, mun je mun yi mashi mubaya'a, mun kuma taya shi murna ga wannan nasara da ya samu bayan ya takara da mutane, kuma Allah ya bashi nasara shi kaɗai ba dan ya fi kowa ba. Bayan haka an zo an ƙare wannan tenuwa, mun zo mun nemi wannan kujera tare da shi da kuma wasu waɗanda suka shigo a wannan layi. Da ƙarshe dai Allah ya ga dacewa a kanmu da kuma yiwuwar za mu iya yin wani abu, saboda Allah shi ya san gaba, mu ba mu sani ba. Allah ya zaɓo mu, ya ɗauko mu, muka zo yau an waye gari mu ne muke jagorancin shugabancin ƙaramar hukumar mulkin Maru a ƙarƙashin jagorancin Honorable Bello Muhammad Jabaka Dallatun Ɗan Gulbi. Sai ya zan mun fara mulki ba da jimawa ba, sai muna samun attacking daga wasu waɗanda muka yi takara da su, wanda mu ba mu yi tsammanin haka ya biyo baya tsakaninmu ba. Domin mai daraja gwamna ya ce duk wani wanda ya yi takara, shi shugaban ƙaramar hukumar mulki wanda ya ci zaɓe ya je ya neme shi su yi zama na amana da mutunci, domin su zanki neman shawarwarin junansu ta yadda za a kawo ma ita ƙaramar hukumar mulki ci gaba, ta yadda za a kawo masu al'umma ƙaramar hukumar mulki nasarori, ta yadda za a taimaki shi mai daraja gwamna, ta yadda za a riƙa a hidda Zamfara irin yanayi na halin ƙaƙanikayi da muka isko ta, kamar yadda muka zo muka samu abubuwa, an samu taɓarɓarewa na harkoki daban-daban, wanda yau alhamdulillah idan muka tsaya a haka ɗai, in yau mai daraja gwamna ya tsaya, alhamdulillah mu 'yan PDP buƙatar mu ta biya, kuma haƙan mu ta cimma ruwa, domin mun zo mun yi gwagwarmaya cikin shekara guda.
Cikin shekara guda da 'yan watanni mun zo mun yi abin da wasu gwamnatota na shekara 8, na shekara 20 ba su yi ba. Wannan ma za mu gode ma Allah, alhamdulillahi. A wannan shugaba da nake magana akan shi shine Honorable Bello Muhammad Jabaka, shugaban ƙaramar hukumar mulkin Maru. Mutum ne wanda yake haziki, jajirtacce, wanda ya ba da gudunmuwa a cikin wannan kafa wannan gwamnati, wadda wallahi tallahi shi bai iya kirgi maka abin da ya yi ma gwamnati, kuma bai iya kirgi maka irin gudunmuwar da ya bayar, tun daga ta mutane har ta abun hannun shi, har ta karhin shi da jikin shi, da duk wani abu wanda ya san yana iya bayarwa, wallahi ya ba da shi domin ganin ya ba da tashi gudunmuwa. Allah ya ba da wannan gwamnati, kuma gashi yau an kafa. Muna zaune, mai daraja gwamna ya ga ya dace ya mashi halacci, ya ɗauko shi ya je ya jagorance shi matsayin wakili a mataki na ƙaramar hukuma. A wayannan mutane da aka amfani da su, mu muna zargin cewa kila wasu ne suka amfani da su domin su kawo ma wannan jam'iyya a tarnaki ko kuma rarrabuwar kai, wanda ba haka ya kamata ba. Lokacin da mai daraja gwamna ya yanke hukunci, ya zaɓi mutum 14, saura da ba su samu jin sunayensu ba cikin waɗanda suka yi nasara, ya ce su yi haƙuri, kuma ya ce shugaban jam'iyya ya ba da haƙuri gare su a madadin mai daraja gwamna. To mu mun yi tsammanin cewa daga nan wata adawa ko wani haɗa ya ƙare. So sai gashi mu ba haka ba. Ba mu sani ba ko ƙaramar hukumar mulkin Maru kaɗai ce muke samun irin wannan challenges daga waɗanda muka yi takara da su, wanda zaka ga akwai rubuce-rubuce wanda yau mai biredi da zan gwada maka su, wallahi za ka yi mamaki cewa wani ne daga cikin 'ya'yan jam'iyyar PDP suke muna wannan irin zagon ƙasa, wanda muna kwatantawa, muna abin da ya kamata. Mai daraja gwamna ba da daɗewa ba, jiya jiya ya ba da kuɗi a je a sai kayan azumi a raba ma al'umma. Wallahi ba wai mu ina kallon kanmu ba, ina iya ce maka kusan duk jihar Zamfara babu wani shugaban ƙaramar hukumar mulki wanda ya yi tsaye, ya yi ganin, ya yi tsaye, ya hana idon shi bacci, da rana bai runtsa ba, da daddare bai runtsa ba, sai da ya yi ƙoƙarin ganin an isar da wa'annan saƙuna na abincin nan, ya kai su inda ake so, ya kai su, ya cika umarnin mai daraja gwamna, ya ɗauki wa'annan haƙoƙa ya ba da su. Babu wani saƙo da ya bayar wanda ba da hannun shi da al'umma ya ba da shi ba. Wannan kaɗai alhamdulillah. A wa'annan mutane da kuma suka zo suna bibiyan mu, suna muna bita da kulli, mutane ne wa'anda muna tare da su kuma fatin mu guda. Duk lokacin da aka samu wani abu na rabo ko kuma wani ɗan abu da za a amfana wanda ya fito daga gwamnati, za mu kira su mu ba su, mu ce ga kasonku. Idan ma muka ga muna da sarari, shugaban ƙaramar hukumar mulki zai tura wakilai su tashi su isko ka har gida matsayinka na elder ga local government, ya ce ga sako nan, ba tare da an yi hoto ba, ba tare da an ce ma duniya an bayar ba, ba tare da ya ba da sanarwa gidan rediyo ba. Babu wani wanda ya takara da shugaban ƙaramar hukumar mulkin Maru wanda ya samu nasara akan abokan hamayya shi wanda bai tura mashi sako daga cikin wani abu wanda gwamnati ta bayar ba. Wannan kaɗai za mu ce nasara ce, kuma za mu ce alhamdulillah, domin wasu ba su yi haka ba. Wasu ma an ba da haƙƙin wasu sun riƙe, wasu an ce a taimaka ma nakasassu ko kuma su an ba su haƙƙi sun riƙe. To mu kuma muna da rekod na cewa babu wani abu da aka ce mu bayar wanda gwamnatin jiha ta ce mu yi, ko kuma mu ƙashinka muka ga ya dace mu tausaya mu talakawa ko kuma waɗanda muke jagoranta, wanda ba mu ɗauke shi mun ka bayar ba, wanda kuma duniya ta sani ni ne a mai ba da bayanai ko kuma mataimaki na musamman ga shi shugaban ƙaramar hukumar mulkin Maru. Dukkanin abun da muka yi, ko ziyara ce, muna kawo ta live. Idan mun kare kuma za mu ɗauki hotuna mu isar da saƙon cewa mun isar da wannan saƙo, mun je mun ziyarci al'ummar gari kaza, mun yi masu jaje, mun kuma ziyarci al'ummar gari kaza, mun kai musu tallafi, ko kuma mun je mun masu wani abu na taya murna da Allah ya ba su, ko kuma su suka nemi ita wannan ƙaramar hukumar mulki ta yi.
A waɗannan mutane waɗanda kace suna muku bita da kulli, a 'ya'yan wacce jam'iyya ne, kuma me kake tunanin ke ja hankalinsu suna muku waɗannan abubuwan?
A duk 'yan gida guda ne, uwanmu ɗaya da su, ubanmu ɗaya. Sai dai bai rasa nasaba ko bai rasa alaka da kasan ita siyasa. Duk yadda kaka ganin kun samu gwamnati, akwai wanda zaka je yana shi dan gidan wane ne, shi dan gidan wane ne. Kuma ita wannan siyasa tana daga cikin siyasar da mai daraja gwamna ya zo ya ce zai yaƙe ta. Babu siyasa gida-gida a cikin wannan gwamnati, kuma duk wanda yake bibiyar wannan gwamnati tamu ya sani babu siyasa gida-gida. Ba mu yi
To ku da ga shi Allah ya ba ku jagoranci, a dan mi ba ku in hannu damar da kuke da ita na ku kirawo su ku zauna da su domin ganin cewa kila idan suna da wani kurji a zuciyarsu ku yi ƙoƙarin hashe musu shiya?
Eh, mun bi wannan hanya a mai biredi, kamar yadda ni sanar da kai cewa mun bi hanyoyi da dama domin ganin mun daƙile wannan Rashin haɗin kai da kuma tarwacewar 'ya'yan jam'iyyar PDP da ake so a kunno muna ta ƙarƙashin ƙasa. Har bisa ga hazar yau ba mu san wani wanda yaka kunno wannan wutar ba, amma yanayin waɗanda suke aikin, waɗanda aka ba rubutun suna azawa ko kuma waɗanda aka kiran su a faɗa musu ga yadda za su aza rubutu, mu mun san cewa wannan idea da suka rubutawa ba tasu bace ko kuma wannan rubutun ba nasu ba ne, amma mun kasa ganewa. Har yanzu muna nan muna bincike domin ganin mun kulle, mun ɗinke wannan baraka da ta taso domin a gudu tare a tsira tare a cikin wannan gwamnati, kamar yadda kullun kira mai daraja gwamna kenan.
Idan aka ci gaba da taya haka, me zai kasance?
Eh, to gaskiya kusan in ce a su wa'annan wa'anda suke bara gurbi daga cikinmu za su kawo taɓarɓarewa da kuma rashin haɗin kai da kuma rashin samun ci gaba da kuma rashin kai da rashin samun abun kai gida a cikin wannan gwamnati tamu. Saboda a kusan zan ce maka za ka yaƙe ni ne zan yaƙe ka. A siyasance idan aka ce muna jam'iyya guda, za ka iya samu na lokacin da ka ga na yi kuskure ka bani shawara, domin ita ce soyayya. Wannan gwamnati dai mun assasa ta, ko mun ce Allah ya bamu ita, domin muna so mu kafa record. Muna so mu kafa rekod ɗin da babu wani shugaba wanda ya taɓa zuwa matsayin gwamnan jiha wanda ya kawo ci gaban wanda a mai daraja gwamna ya kawo.
Ganin cewa dukkan ku kuna a jam'iyya ɗaya, wanda idan an ka ci gaba da ta haka, to hakan zai zama muku ba zai haifa muku ɗa mai ido ba. Daga ƙarshe, wani kira ne za ka yi ga waɗannan al'umma na a shigo a zauna wuri guda domin a gudu tare a tsira tare?
To, mai biredi, kira na zan yi kira na musamman ga 'yan uwanmu 'ya'yan jam'iyyar PDP waɗanda suke a ƙaramar hukumar mulkin Maru. Abun da nake so su sani ko kuma su gane shine, idan suka ce za su ja a wannan mataki ko matsayi da muke ciki yau dai, alhamdulillah, wannan shugaban ƙaramar hukumar mulki tamu, Honorable Bello Muhammad Jabaka a Dallatun Dan Gulbi, ya samu karbuwa daga al'umman Maru ta kowane ɓangare. Babu wani sashe wanda wallahi tallahi Alhaji Bello bai samu karbuwa gare su ba. Akwai waɗanda ba su san shi ba, ba su gan shi ba sai ta hoto. Kai, akwai wanda wallahi har yanzu bai taba ganin hoton Bello Jabaka ba, amma ya samu nasara da soyayya ga al'umma kamar yadda ka ga mai daraja gwamna ya samu ɗaukaka da kuma da nasarar da Allah ya bashi lokacin da yake neman wannan shugabanci na jihar Zamfara. A kiran da zan yi a gare su shine su yi haƙuri, su zo su mara muna baya mu yi wannan mulki tare da su, domin wannan dama da muka samu ba mun samu dama ba ne wadda za mu amfana da ita ƙashin kanmu. A lokacin da za a hidda mukamai, da a ce sun biyo mu kuma sun yi abin da mai daraja gwamna ya ce, mu ba za mu hidda structure ta mukamai ba, za mu ɗauki wani kaso daga cikin mukamai mu ba su ba. Wannan ma kaɗai idan har suka biyo mu, kaga nasara ce, wadda nasara ce tasu kuma tamu, domin za mu yi amfani da hikima da baiwar da Allah ya musu mu gudanar da mulki. Domin mu ba za mu manta ba, lokacin da suka samu jagoranci, mai gidanmu ya taka kafar shi tun daga inda yake ya isko shi har mazaunin shi wanda ya sauka a matsayin shugaba daga shugabancin riƙon ƙwarya na ƙaramar hukumar mulkin Maru. So kaga wannan ɗaya isa a ce masu mai muna da buki, su ma su zo su yi tahiya tare da mu domin a hidda a wannan karamar hukumar mulki tamu cikin irin yanayi da muka isko ta, musamman na matsalar tsaro. Wannan yanki a yanki biyu gare mu a karamar hukumar mulkin Maru. Muna da yankin Maru ta arewa, muna da yankin Maru ta kudu. A yankin da shi wancan tsohon shugaban karamar hukumar mulki ya fito, yanki ne wanda yake na da matsalar tsaro, wanda kuma yana daga cikin abin da ya kamata a ce an gudanar da mulki da shi, domin shi ya san yankin shi, shi zai ba mu sirrin da za mu taimaye abin da za mu iya yi ga yan ta kama da mu da shi mu tashi mu isko mai daraja gwamna mu haɗa mashi ga buƙatar mu ga kukan mu akan wannan yanki, wallahi zai saurare mu. To yau shi ne ya ja baya, ko kuma muka zargin an yayi fomin wasu yara waɗanda suka taso suna sukan mu, suna cewa ba mu yi daidai ba, suna cewa mun saci kuɗi, while mu ba mu taɓa ɗaukar wani abu na ƙaramin hukumar mulkin Maru wanda muka yi amfani da shi ƙashin kanmu ba matsayin abun da ba mu da. So muna kira gare su su yi haƙuri, su aji duk abin da suka ji, mu taho mu yi wannan mulki tare da su, domin mai daraja gwamna yana kallace da dukkanin abin da aka yi, kuma su duniya ta san abin da suka yi. Mu yanzu abin da muka yi duniya tana kallace. So abin da muka so da su, su zo su yi haƙuri, mu zo mu gudanar da wannan mulki tare da mu da su, domin dai Maru guda ce. Kuma dukkanin abin da ake so a samu haɗin kai ne, a samar da kyakkyawan jagoranci wanda babu wani shugaba da ya taɓa yin shi. Idan suka yi wannan suna ko kuma muka yi wannan suna tare da mu da su, ko ba komai za a rubuta mu cikin rekod ban ba a taɓa samun wasu shugabanni waɗanda suka zo suka haɗa kansu da tsohon shugaban da ya sauka a kujera ba da kuma sabon shugaban da yake kan mulki, Wanda yake kan karagar mulki suka zo suka haɗu suka yi aiki tare domin su ciyar da ƙaramar hukumar su gaba, domin kuma a samar da ɗa mai ido wanda duniya za ta gani ko mai daraja gwamna zai gani kuma zai yaba musu akan irin wannan namijin ƙoƙari da suka yi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.